Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin hadisi na uku, wato littafin Arba'una Hadisi. Insha Allah za mu tashi daga kan hadisi na uku bi izinin Allah. Alhadisu salis, hadisi na uku. An Abi Abdurrahman, an karɓo daga Baba Abdurrahman Abdullahi bin Umar, Abdullahi dan Umar bin al-Khattab, dan Khattab, radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda, ƙala sami'tu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, yace na ji manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci da abubuwa guda biyar ko akan abubuwa guda biyar. Shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu abun bautawa da cancanta sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma annabi Muhammadu manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wa iqamis sala, ka tsaye da sallah, wa ita'iz zaka, ka ba da zakka, wa hajjil baiti, ka ziyarci ɗakin Allah idan kana cikin masu wadata, wa sawmu Ramadan, sannan kuma ka yi azumin watan Ramadan. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Sai mun haɗu a wani sati idan muna cikin masu rai a hadisi na huɗu insha Allah.